Ka zo ka sa na ka kira ni ka ajiye ni a gefe ka yi mun shiru. Me yake faruwa ne wai?
Ita wannan matar da na gani, ita kuma waye ce?
Dafta ce, daftan likitocin likitan dabbobi, Bita Mariya.
Likita kuma, baba?
Ai mana.
Da wani shaida ta zo muku da zaka tabbatar cewa likita ce, baba?
Shaida kai. Ta zo da turanci, ta zo da wata kunkume mai jaka da wani abu a cikin plus, ko shayi ne ko me oho. Ko wuski ce, ka san turawa. Ko wuski ce a ciki da an magana sai ta ita dan daga.
Ke ce Ladidi ko?
Ba wai ba ne, ni ce Ladidi.
Ke ce na ji ana cewa wannan Faisal ɗin ɗan birni ya makale miki ko?
Ban fahimta ba, ban gane ya makale min ba.
Eh, ai zancen da ake yi kenan a gari. An ce duk 'yan matan da ke birni babu wacce ta yi masa seke.
Ki daina ɗaukar jita-jitan mutane sai abin da kika gani da idonki. Idan kina so ki san yarinyar da Faisal yake soyayya da ita, to ni ce.
Lallai gogagge ne. Kamar za ka ci gidanku wallahi.
Hello Lariya, ake ciki? Kun haɗu da ita ne?
Ta dawo, na samu har na yi magana da ita.
Ta tabbatar miki ita ce Ladidin da muke nema?
Eh, ta dawo kuma na tambaye ta, ta tabbatar min da cewa ita ce Ladidin da take soyayya da Faisal.
Thank you Lari, aikin ki yana yin kyau. Ina so ki tambayar min sunan mahaifinta. Yanzu zan shirya in je wajenta.
Ɗanlami, da na baka wannan akwatin da Allah ban baka ƙaramar handbag ba, jaka haka?
A baki ban ita ba.
To wallahi na manta, kaga dole sai mun koma.
To amma baki san kuɗin sawo biyu zaki biya.
Ba matsala, dan Allah yi sauri ka koma.
Hai, ya kake?
Da ni kike?
Eh, da kai nake, baka gane ni ba?
Ban gane ki ba, ina na san ki?
Suhaila celebrity ce fa, ni ce wadda na fito kwanaki daga sagon salon. Haka rage min hanya ka kai ni gida?
Kai, I'm sorry. Ba ni ba ne, ina ga wani ne. Kana ji? Eh, kayan nan ba su turo su ba.
Ta Suhaila, ke yanzu banda abinki. Me naki na sakin burge mutane? Don wani ya ganki ya nuna bai ganki ba shikenan sai ranki ya ɓaci. Mutane miliyan nawa suke ganin ki suna son ki kuma kina burge su.
Da Allah ina neman DJ.
Waye DJ?
Basma, me haka? Me kake gidanmu?
Da yamma zan ma waya, ka saurare ni kawai.
To ba damuwa.
Kamar na so in gane fuskan nan. Sarki ko?
Eh, ni ne.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani, in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, he su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa, suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, komun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi, namiji ko mace, komun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, Cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai, a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.